الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam Ibn al-Qayyim ya ci gaba da faɗar sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya fice da su akan sauran annabawa ko ya tarayya da su, amma ya sifanta da mafi kamalar sifar da ya tarayya da annabawa a cikinta. Ya ce, fa ballaga risalati rabbihi wa sada'a bi amrihi, ya isar da saƙonnin ubangijinsa, ya bayyana umarninsa. Wa tahammala fi mardatihi ma lam yatahammalhu basharun siwa, ya kuma jure wahalhalu dan neman yardar Allah abinda babu wani mutum da ya kai shi juriya irinta. Wa qama bis sabri wash shukri ahqqa al qiyam, ya tsaya da haƙuri da godiya ga Allah subhanahu wata'ala yadda ya cancanta ya tsaya, hatta balagha ridahu, har ya kai ga samun yardar Allah. Fa thabata fi maqami sabri hatta lam yalhaqhu ahadun min as-sabirin, ya tabbata a cikin matsayi na haƙuri har ya zanto babu wani ɗaya mai haƙuri da ya kai ya cin masa. Wa taraqqa fi darajati shukri hatta ala fawqa jami'i shakirin, ya kuma yi sama sama ta ƙoli a cikin darajar godiya har ya zanto ya fifici dukkan wani mai godiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala, bai bar komai daga cikin abin da Allah ya aiko shi ya isar ga al'umma ba sai da ya isar da shi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka saukar maka, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar maka daga ubangijinka. Idan ko har baka yi ba, to baka isar da saƙon ubangijinka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba har sai da Allah ya bada shaidar cewa ya isar da dukkan saƙon da Allah ya bashi. Allah ya saukar da ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah shi da kansa ya bayyana shaidar cewa ya cika addini, addininsa ya cika cif cif. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wani abu daga cikin saƙon da Allah ya bashi, Allah ba zai ce ya cika ba. Shaidar da Allah ya bayar da cewa addininsa ya cika cif cif, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku shine musulunci, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata. Babu wani abu, wata ni'ima ta danganci addini, ta danganci duniya da rayuwa da lahira, face Allah subhanahu wataala ya cika ma wannan al'umma ni'imar nan. Babu abin da ya rage su da shi. Allah ya zaba mana musulunci a matsayin addini. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa babbar wani abu ba wanda zai kusantar da ku zuwa ga Allah ya nesanta ku daga wuta sai da na umarce ku da shi. Babbar wani abu da zai nesanta ku daga Allah bai kusanta ku zuwa ga wuta sai da na haɗe ku daga wannan abu. Da haka babu wani abin da mutum zai nemi ya aikata na kusanci ga Allah subhanahu wataala wanda Annabi bai koyar ba. In kuma har ya zo da wani abu wanda Annabi bai koyar ba, ya ce da shi ibada ne ko a yi shi a samu lada, to ba gaskiya ya faɗa ba. Kuma wannan abun ba zai kusantar da mai yin shi zuwa ga Allah ba, sai dai nesanta shi daga Allah, ya kusantar da shi zuwa ga shaidanu, ya kuma kusantar da shi zuwa ga wuta. To shi yasa kaga malamai na wannan al'umma suna yaƙi da dukkan wani abin da yake shigogo shigogo ne a addini. Duk wani abin da yake baƙo ne a cikin addini, Annabi bai zo da shi ba, bai karantar da shi ba, baya daga cikin koyarwarsa, to wannan ba zai zama addini ba. Allah ya riga ya cika addini. In kuwa har an cika addini, wani ya zo da wani abu kuma ya zan yana da gurbi, to kamar ba a cika addinin ba kenan. Ƙari a cikin addini daidai yake da rage wani abu na addini, ka fitar da shi daga addini. Yadda babu wanda zai amince yau wani mutum ya zo ya ɗauki wani abu da addini ya zo da shi ya ce ya cire shi daga addini, ba addini ba ne, ba za a karɓa wannan daga gare shi ba.
Sallah addini ne, azumi addini ne, hajji addini ce, zakka addini ce, amana, riƙon amana addini ne. To duk wanda zai zo ce wannan ba addini ba ne, ya cire shi daga addini, ba wanda zai yarda da wannan. Ce ya rage wa mutane adadin raka'o'in sallah, maimakon raka'o'i hurhudu inda ake yin huɗu ya mai da su biyu, ko ya mai da salloli sun koma uku maimakon biyar, ko ya rage ta asuba ya batta zuwa isha'i kawai sai azhar. To ba wanda zai amince da wannan, don mai ragi ne a addini. To haka ƙari yake shi ma, yadda ka ganin ragi a addini ba ya da kyau, to ƙari ma haka yake, munin su ɗaya ne. Wanda zai yarda da ƙari to ya kamata ma yarda da ragi, ba su da bambanci. Shi yasa a sallah duk abin in ka ƙara ko ka rage sai ka yi sujudu sahwi, da ƙari da ragi duka sai ka yi gyara. Ba a ce ai shikenan babu komai ba tunda wannan ƙari ne, a'a, sai ka yi gyara. To haka addini yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akan bid'a, domin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama istidraki ne. Kana so ka ce ga wani abu da Annabi ya bari bai faɗa ba, bai karantar ba, kai yanzu kana ga ya kamata a karantar da mutane ko a koya musu su riƙe da suna addini. Yasa muke gaya wa mutane har kullum, duk wanda ya kawo muku wani baƙon abu ba ku san shi ba a addinance, to ku tambaye shi dalili daga Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga hadisan manzon Allah ingantattu. Annabi ya isar da saƙon Allah subhanahu wataala, bai bar komai ba. Ya fito ƙarara ya bayyana abu, babu wani abu da Annabi ya ɓoye, babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye. Allah ce fasda bima tu'mar wa arid 'anil mushriki. Ka fito ƙarara ka faɗi abin da aka umarce ka da shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye wani abu ba. Da zai ɓoye wani abu a addini, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wasu abubuwa da suka shafe shi shi karan kansa. Alƙur'ani cike yake da wasu abubuwa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ainihin kwaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansu, ya nuna masa cewa da ba haka yi ba. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma. Da Annabi yana ɓoye wani abu ba zai karanta wa mutane wannan ayar ba, dan shi ta shafa. Afallahu anka lima azinta lahu hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin. Allah ce ya maka afuwa, dan me kai musu izini, dan me kai musu izini lokacin da munafikai suka riƙa zuwa suna neman izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da za a fita yaƙin Tabuka, suna ta karerai. Annabi yana karɓar maganganun sai yadda da su, ya ce ku je, na muku izinin zama, ba sai kun fita ba. Allah ce dan me kai musu izini? Da ya ɓoye kissar tsakaninsa da abin da ya faru tsakaninsa da Zaid lokacin da ya aurarwa da Zaid Ibnu Haritha, bararren yantaccen bawansa, ya aurar masa da Zainab bintu Jahsh. A lokacin da zama ya ƙiwa tsakaninsu, Zaid yana zuwa yana gaya masa ga irin abin da take masa, shi kuma yana umartarsa da ya ji tsoron Allah. Allah kuma ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa auren zai mutu kuma kai zaka aure ta. Allah ce wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Kana ɓoye wani abu a ranka wanda Allah sai ya bayyana shi. Wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta, da Annabi yana ɓoye wani abu zai karantar da mutane wannan ayar ba, dan shi take magana a kansa. To ayoyi suna nan Alqur'ani ire-iren su wanda suke magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin cikin Suratul Anfal, ma kana nabiyyin an yakun lahu asra hatta yusqina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah, har zuwa ƙarshen su. Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadtum azaban azim.
Da Allah annabi zai ɓoye wani abu sai ɓoye wannan labarin. Saboda babu abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa na Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, take cewa wanza ama annan nabi sallallahu alaihi wa sallama katama shay'an faqad kafar. Wanda duk zai ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wani abu ya kafirta. Ya kafirta. Saboda Allah ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu. A wata ruwa ta ce faqad a'zama al-firyata 'ala Allah. Yayi wa Allah ƙarya ba kankanwa ba. Yace annabi ya ɓoye wani abu. Shi yasa lokacin da Abu Juhaifa yake tambayar Sayyidina Ali cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sirranta muku wani abu da bai gaya wa mutane ba? Saboda 'yan zaƙewa wajen nuna ƙaunar Sayyidina Ali a zamaninsa, sun riƙa yaɗa jita-jitar cewa akwai ma wani abu na sirri da Ali kawai Annabi ya gaya wa, da wani abu na ƙur'ani da shi kaɗai ya sani, sauran sahabbai ba su sani ba. To shine Sayyidina Ali ya ce ba gaskiya ba, babu wani abu da yake gabanmu a hannunmu illa fahimtar wannan alƙur'ani da Allah yake bawa wanda ya ga dama cikin bayinsa. Sai kuma abin da yake cikin wannan takarda, akwai sahifa ta Sayyidina Ali, takarda ce da rubutu a jiki. Ce sai abin da yake cikin wannan takarda, ce me a cikinta? Ya ce al'aqlu wa fikakul asir wa alla yaritha al-muslimu muslimun wa alla yaritha al-muslimu kafiran. Abin da yake cikin takardar ba ba ne, magana ne akan diyat, diya. Idan mutum ya yi kaza, diyar da za a biya, idan kaza ne diyar da za a biya, an cire wani ido, an cire wani kafa, ce wannan bayanin diya ne. Diya na nan a littattafai ko ina da ana karanta shi ba. Ce bayanin diya ne. Sai kuma magana fikakul asir, magana cewa wanda aka kama shi ribataccen yaƙi, kafirai suka kama shi a biya kuɗi a fanso shi. Sai kuma maganar cewa kada kafiri ya gaji musulmi, kada musulmi ya gaji kafiri. To duk wannan hukunce-hukunce suna na hannun sahabbai, ai ba wai ba musu ba. Ce su ne ni ma na rubuta. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye wani abu ba. Ya keɓanci wasu daga cikin ahlul baiti da cewa su kaɗai ya bar wa ilimin wannan, babu shi. Illa abin da yake hannun kowa na alƙur'ani da kuma fahimtar da Allah yake ba kowa na alƙur'ani gwargwadon bai wanda Allah ya so ya masa ta fahimta alƙur'ani, amma ba annabi ya keɓance shi ya gaya masa wani abu shi kaɗai sauran ba su ji ba. Wa tahammala fi mardatihi ma lam yatahammalhu basharun siwa. Annabi yayi haƙuri da juriya wajen neman yarda Allah, haƙurin da ba kowa yayi shi irinsa ba. Allah subhanahu wata'ala yana jarrabar bayansa na ƙwarai da nau'in jarraba iri-iri. Ya jarraba annabawa da manzanni, ya jarraba mutanen kirki. Har annabi sallallahu alaihi wasallam ce yubtala al-mar'u ala qadri dini fa in kana dinuhu salban ishtadda bala'u. Ana jarrabar mutum gwargwadon addininsa, wanda addininsa yake da ƙarfi sai jarrabar sa ma ta tsananta. Wani zai ce to ya za a ce annabi sallallahu alaihi wasallam an jarrabe shi da abin da ba a jarrabe sauran annabawa da shi ba, tare da cewa a cikin annabawa akwai waɗanda aka kashe. Annabawan banu Isra'il nawa ne aka kashe? An kashe annabawa. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Haka Allah yake magana da banu Isra'il, ya ce duk yanzu shikenan, duk sanda wani manzo ya zo muku da abin da zukatanku ba sa so, abin da ya saba wa soyayyen zukatanku, Wani ɓangare nasu sai ku ƙaryata su, wani ɓangare kuma ku kashe. Saboda haka akwai cikin annabawa da aka kakkashe. Annabi Zakariya an kashe shi, Annabi Yahya ɗansa shi ma an kashe shi. Annabi Isa an kai masa mamaya za a kashe shi, Allah ya ɗauke shi. Annabi Musa an jijji masa rauni, an daddake shi. Ya ga abubuwa iri-iri daga Banu Isra'il. Ƙarshe ya mutu a Tih, a cikin Sahara ta Sina. To wani zai ce, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kamar ai gashi ba a kashe shi ba. Ya za a ce an jarrabe shi fiye da abin wanda aka jarrabe annabawa da suka wuce shi? Ina jarrabar da aka yi masa? Ina aka ce al-ibtila, ba ana nufin wani abu da zai shafi jikinka kadai ba, gangar jikinka kadai ba, ba wai shi kadai ba ne ake kira jarraba. Abin da zai taba zuciyarka ma jarraba ne. Ko da lafiyar jikinka lafiya yake, amma a jarraba zuciyarka da abin da zai sa maka damuwa da ɓacin rai, jarraba ce. Jarraba ce. Ana jarraba mutum da alkhairi, ana jarraba sa da sharri. Wa nabluukum bil sharri wal khairi fitna. Shi muna jarraba ku da sharri, muna jarraba ku da alkhairi. To galibi kuma jarrabar da ake yi wa mutum a zuciyarsa da ɓacin rai da yake ji, wani lokaci ya fi ma na gangar jiki. Nawa ne marasa imani da Allah idan damuwa ta dame suke ma kashe kansu da kansu? Shi da kansa ma da kansa ba sai wani ya kashe shi ba. Wani ce zai faɗa rijiya, wani ce zai sha dafi, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Ashe abin da yake ji a ransa yana jin ya fi wannan da zai ji na azabar jiki. Saboda haka kisa ba wai shine ƙololuwar jarraba ba. Jarrabar damuwa da zaka ji a ranka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga abin da sauran annaba ba su gani ba. Ya gani daga mutanensa, jinsinsa, ƙabilarsa, danginsa, waɗanda a lokacin da yake matashinsa kafin Allah ya aiko shi a matsayin manzo, ba irin haba-haba da ba sa yi da shi, ba irin ɗaukaka da daraja da girmama da ba sa ba shi, duk da ƙarancin shekarunsa. Duk wanda ya karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san yadda Annabi yake a gurinsu, ya san darajar da suka ba shi. Amma fuji'atan, lokaci guda yana cewa abauta Allah shi kaɗai, sai aka canza masa kamar ba shi ba. Allah yake bayyana mamaki akan al'amarinsu, am lam ya'rifu rasulahu fahum lahu munkirun. Ce wai ba su san manzon nan nasu ba ne, ya zama musu baƙo ne, ba su san shi ba, sun san shi. Ce laqad labistu fikum umran min qablihi afala ta'qilun. Kafin zuwan zo muku da manzanci shekaru nawa ne a cikin ku? Shekara 40. Kun san ni. Amma lokaci ɗaya ciki da waje a juya masa, a shiga ya ƙarsa ba dare ba rana ta ko'ina. Wannan ɓacin rai har ina, har ina. Annabi Shu'aib mutanensa cewa suke walaula rahatuka la rajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Ba dan danginka da suke zagaye da kai ba, da mun maka ruwan duwatsu, da mun jefe ka. Ana danginsa sun tsaya masa, duk da ba a yarda da shi ba, amma dai ba su yarda da shi ba, amma dai sun tsaya masa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gamu da ƙiyayya ta waɗanda suka ya kamata su kare shi. In banda Abu Talib, wane ne ya tsaya masa? Abu Lahab ya kasa yi da har ta kai da Alƙur'ani ya sauka a kansa, aka yi masa tsinuwa ta har abada. Shi yasa ya zo cikin Sahih Bukhari hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha take tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama wani irin wahala ya samu daga mutanensa. Take ce masa, shin akwai wani abu na ɓacin rai da damuwa da ka shiga fiye da wanda ka shiga a yaƙi a lokacin yaƙin Uhud? A lokacin yaƙin Uhud ne aka samu wani ɓangare daga cikin sahabbai sun saba wa dokar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje su akan ta, har abin ya juye aka yi ta kashe wasu. Annabi ya ji damuwa a lokacin aka kashe masa baffansa Hamza. To shine Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa, shin akwai wani abu na damuwa da ka taɓa shiga a rayuwarka da ya kai wannan da ka shiga a lokacin Uhud? Annabi ya ce mata, ƙwarai da gaske, abinda na samu daga mutanenki, ma laqituhu min qaumiki, abinda ya ji ya samu daga mutanenki, yana nufin Qurayshawa, irin yadda suka juya masa baya, suka riƙa yaƙarsa da ƙarairayi, suka riƙa jifansa da maganganu miyagu, suka riƙa faɗar abubuwan da sun san ba haka suke ba, amma suna dangana masa su. Ya ce har ya fara fita yana tallar kansa da da'awarsa zuwa ga ƙabilun da suke wajen Makka, ko zai samu waɗanda za su tsaya masa. Ya tafi Ta'if wajen Ibnu Abdiyalil, Ibnu Kulal, Ibnu Abdi Kulal. Ya je bijiran masa da da'awar cewa gashi, ko za ka taimaka mu in isar da wannan saƙon? Shi ma juya masa baya. Ya ce na fito na sa gabana, ban san inda na nufa ba, fantalaqtu ala wajhi, fantalaqtu wa ana mahmumun ala wajhi. Na sa gaba cikin bakin ciki, ba ma san inda nake ba, inda nake tafiya. Fa idza ana bi qarni tha'alibi, ci sai kawai na ganna a qarnu tha'alib, wani wuri ne tsakanin Makka da Ta'ifa. Sai na ganna a wannan wurin. Farafa'tu basari ila sama fa idza bi sahabatin qad adallatni. Sai na daga kaina sama, sai na ga girgije ya min inuwa. Ina duba cikin sa, fa nazartu fiha fa idza biha Jibril. Sai na ga Jibrilu. Jibril yayi sallama, na ansa masa, yace to Allah ne ya aiko ni tare da mala'ikan duwatsu. Ya ce gashi nan, ka faɗi abin da kake so a yi wa mutanen nan a yi musu. Mala'ikan duwatsu ya yi wa Annabi sallama, Annabi ya ansa, ya ce to ni umarni ne aka bani daga Allah subhanahu wataala cewa in tambaye ka abin nan da mutanen nan suka yi maka, wani irin azaba kake so in musu? In ka ga dama in haɗa musu, in haɗa duwatsun maka in murtsike su. Fa utbiqu alaihim al-akhshabayn. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ban yadda ba. Shi ina fata, inni la arju an yukhrij Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu wa la yushriku bihi shay'a. Fatan da nake yi, Allah subhanahu wata'ala ya fitar ta tsatsan waɗannan mutane ‘'ya'yansu da za su bauta wa Allah shi kaɗai, ba za su haɗa shi da kowa ba. Haka Annabi ya ƙi yarda ya karɓi wannan tayin a halaka mutanen Makka. Wannan yana nuna maka irin wahalar da ya sha da juriyar da ya yi. Aka zauna ƙarshe sai da aka fitar da shi daga garinsa da ya taso da ciki, ya girma a ciki, ya komai a ciki da ƙarfi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya sha ibtila ne ma'anawi, ba maddi ba, ba ibtila wanda ya shafi gangar jiki ba, wanda ya shafi zuciya, wannan ya fi ciwo. Da yawa abu zai samu mutum ya ce gara ma ya mutu, damuwar da ya shiga. Nana Maryam ce ta ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ashe kaga dan an kashe Ba shine ibtila'i na ƙarshe ba. Ibtila'i ka ci gaba da zama da rai kuma ka riƙa ganin abin da zai ƙona maka zuciya. Don haka in annabi ya ce ashaddun nasi bala'an al'anbiya thumma al'amsalu fal'amsal, to ka ɗauka ka san da annabi ya samu a cikin jarrabar da Allah yake wa annabawa ya fi na kowa, ya fi na kowa. Duniya ce gaba ɗaya ta haɗu a kansa lokacin take a ƙasa. ‘Yan uwansa su yaƙe sa, sauran Larabawa maƙota su yaƙe shi, Yahudawa su yaƙe shi, mushrikai su yaƙe shi, ba wanda bai yaƙe shi ba. Amma haka ya haƙuri, ya dage, ya cije, ya yarda da alkawarin da Allah ya masa na nasara, kuma Allah ya cika masa alkawarinsa. To shine yake cewa wata hammala fi mardatihi ma la yatahammaluhu bashar, ma lam yatahammaluhu basharun siwa. Wa qama lillahi bis sabri wash shukri ahaqqa al qiyam hatta balagha ridah. Ya tsaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya da haƙuri dan Allah, da godiya ga Allah mafi cancantar tsayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da babu wanda ya yi irinsa, sannan ya yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala da babu wani bawa da ya gode wa Allah irinsa, hatta balagha rida, har ya kai ga samun yardar Allah subhanahu wata'ala da ta ce ƙololuwa, wa ridwanu min Allah akbar. Fathabata fi maqami as-sabr hatta lam yalhaqhu ahad min as-sabirin. Ya dage, ya cije, ya kafe a matsayi na haƙuri inda babu wanda ya cin masa. Wannan husnul istihlal ne na abin da littafin zai kunsa, tunda abin da littafin zai kunsa shine magana akan haƙuri da kuma godiya ga Allah subhanahu wataala. To annabi sallallahu alaihi wasallama yayi fintinkau cikin waɗannan abubuwa guda biyu, babu wanda ya iya cin masa. Wa taraqqa fi darajati ash-shukri hatta ala fawqa jami'i ash-shakirin. Yayi taraqi, ya riƙa samun ɗaukaka a darajar haƙuri har ya zan ya fifici sauran halittu duka, yana sama da sai ya zan so sama da sauran halittu gaba ɗaya. Irin abubuwan da Ibn al-Qayyim zai kawo a cikin wannan littafi, ciki za a ji abubuwan da suka faru na haƙuri da juriya da kuma godiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi. Fahamadahu Allah wa mala'ikatuhu wa rusuluhu wa jami'ul mu'minin. Allah ya yaba masa, mala'iku suka yaba masa, manzannin Allah suka yaba masa, da dukkan mu'minai suka yaba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. ولذلك خص بلواء الحمد دون جميع العالمين. Shi yasa aka ware shi da liwa'il hamdi, tuta ta yabo, tuta ta yabo banda sauran halittu duka ranar gobe kiyama. Fa Adamu tahta liwa'ihi wa man dunahu min al-anbiya'i wal mursalin. Annabi Adamu shi kansa yana ƙarƙashin tutar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sauran manzanni. Haka ya zo a cikin hadisin shafa'a a ruwayoyi da dama, ruwayar Musnad Imam Ahmad, ruwayar Tirmidhi, Abi Dawud da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa biyadi liwa'il hamd wa tahta liwa'i Adam wa man dunahu. A hannuna nike riƙe da tutar godiya, nike riƙe da tutar godiya. Wasu malamai suka ce tuta ce da Allah subhanahu wataala zai bashi alamar cewa babu wanda ya kai shi a wannan matsayi na yabo da godiya ga Allah subhanahu wataala, babu wanda ya kai shi. A bashi wannan tutar da take nuna wannan darajar da wannan ɗaukakar. Ƙarƙashin inuwar wannan tutar Annabi Adamu da sauran annaba da manzanni duka za su kasance. Kaga wannan yana nuna cewa ya fifici kowa a wannan babin. Wa ja'ala alhamda fatihata kitabihi alladhi anzalahu alayhi. Allah ya sanya alhamdu tace mabudin littafin da Allah ya saukar masa, tace suratul hamdi, suratul fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin da muke karantawa, tace farko a cikin mushafi. Da haka Allah subhanahu wataala ya kaddara tattara mushafin zai kasance.
Duk da ba ita ce farkon surar da Allah ya saukar a Qur'ani ba, surar farko ko ayoyin farko sune ayoyi biyar da farko da suratul Alaq, sune ayoyin farko da aka ikra bismi rabbikal ladhi. Amma da aka tashi hada Qur'ani, Fatiha ita ta zanto farko, kuma ita ce Fatihatul Kitabi, kuma haka Annabi ya kira ta da wannan suna. Wannan suna Fatihatul Kitabi shi yake nuna a farko take. Shi yasa da sahabbai suka zo shirya Alqur'ani ta zama ita ce farko, saboda Annabi ya kira ta da Fatihatul Kitab. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab, kamar da yake a cikin hadisin Ubadah ibn Samit. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatihatul Kitabi, mabudin littafi. Da haka mabudin littafi wato Alqur'ani shine godiya ga Allah da yabo gare shi. Wa akhir da'wa ahli thawabihi alladhina hadahum ala yadayhi, kuma godiya ga Allah da yabon Allah shine ƙarshen da'awar wato waɗanda suka samu sakamako na aljanna, waɗanda Allah ya shirye su akan ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ce innal ladhina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi kyawawan ayyuka, yahdihim rabbuhum bi imanihim, Allah zai shiryar da su a dalilin imaninsu. Fi jannati tajri min tahtihim al-anhar, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin su, fi jannatin na'im, suna cikin aljannatayya na ni'ima. Da'awahum fiha subhanaka allahumma, maganar su a cikin aljanna da za su fara da ita shine subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata gare ka. Wa akhiru da'awahum, maganar su ta ƙarshe yayin da suka shiga aljanna, alhamdulillahi rabbil alamin. Cewa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar, tajri min tahtihim al-anhar, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. A lokacin da Allah zai sa su aljanna ya cire dukkan wani wata kiyayya ko wata gaba da take cikin zukatansu, ƙoramin aljanna suna gudu ta ƙarƙashinsu, za su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hada, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu zuwa ga samun wannan aljanna. Wa ma kunna linahtadiya, bai yiwa mu shiryu laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shiryar da mu ba. To wannan shine abinda Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan al'umma. Zanto littafinta ya fara da Fatihatul Kitab wanda ta ƙunshi godiya ga Allah, sannan kuma ƙarshen abinda za su fara faɗa lokacin da suka shiga aljanna shine wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Wa samma ummatahu alhammadina, kuma ya kira al'ummarsa hammadina. Wannan ya zo a cikin hadisin Darimi, hadisi ne na Ka'ab al-Ahbar mursal, wanda yake faɗar sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan da suka gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam laysa bi sakhabin wala la'anin. Annabi ba mai yawan kakaci bane, ba mai yawan la'ana bane, yana saka mummuna da kyakkyawa, ya faɗi sifofinsa. To a ciki yake cewa ummatuhul hammadun, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawan godiya ne ga Allah da yabansa da ya masa kirari. Yukabbirunahu fi kulli najdatin wa yusabbihunahu fi kulli manzila. Duk sanda suka hau tudu suna kabbara, duk sanda za su gangara kuma suna tasbihi. Sai ce wa yattaziruna ala ansafihim wa yatawadda'una ala atrafihim, suna sa kaya daidai wato rabin ƙorinsu, ba sa sa kaya wuce idan sawu. Wa yatawadda'una ala atrafihim, kuma suna alwala akan gaɓoɓinsu, yadda muke yin alwala, wanke ido, fuska, hannaye zuwa ƙafafuwa.
Ce yunadi munadihim fi jawi sama saffuhum fil qitali wa saffuhum fi salati sawa. Munadihim mai musu kiran sallah zai yi kiran sallah, kiran sallarsa sautinsa ya shiga cikin sararin samaniya, ya daga murya ko ina a jita. Suka yi sahu a lokacin da suke yaƙi kamar sahunsu a sallah. Ce da wiyuhum fil laili kadawiyin nahl, sautinsu cikin dare na karatun Qur'ani na ƙiyamun laili kamar sautin ƙudan zuma, haka zaka ji su cikin dare sun tashi suna salloli. Ashahid shine wa ummatuhu alhammaduna, suka zanto masu yawan godewa Allah subhanahu wataala. Wa haka zaka ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk irin halin da za su shiga na dakuruwa, na damuwa, na tsanani, na kunci, na rashi, ka tambayi mutum sai ya ce maka alhamdulillah. Malam ya halin yau, sai ce maka alhamdulillah. Wannan sifa ce ta al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawan yi wa Allah kirari da yabo. Mutum baya cewa ba zai yabi Allah ba, shi Allah subhanahu wataala ana yabe shi ne ala kulli hal, sawa'un kai a ranka kana jin daɗi ko kana jin wahala, shi ubangiji abin yabo ne, saboda duk ayyukansa cike suke da hikima, babu wani abu da Allah yake ba hikima. Wa samma ummatahu alhammadin qabla an yukhrijahum ila alwujud, tun gabanin ya fito da su zuwa ga samuwa, tunda wannan ya zo a cikin littattafan da suka gabata kamar yadda ruwayar take nunawa. Lihamdihim lahu ala sarra'i wad dharra, saboda yau da yadda suke wa Allah kirari da yabo da godiya a lokacin da suke cikin farin ciki, wad dharra'i da lokacin da suke cikin damuwa, wa shiddati ko suke cikin tsanani, war rakha'i ko cikin yalwa. A kowane yanayi suke ba sa daina cewa alhamdulillah. Ita ce ɗabi'ar mumini. Aka ga mutum an masa magana irin wannan, jikai da ayi sha'ani, ayi shugabannin nan, shugabannin Allah ya isa. Ba za ka fara jin alhamdulillah a bakinsa ba, ji yake kamar ya ce alhamdulillah ya yarda kenan, ya amince kenan. To ko za ka yi wani ta'aliki ne ka fara cewa alhamdulillah, ya so da ta'alikin da za ka yi sai ka yi, amma ka ƙi cewa alhamdulillah sai ka shiga miyagun maganganu. Waja'alahum asbaqa al-umami ila dari thawabi wal jaza. Sannan ya sanya wannan al'umma ita ce tafi sauran al'umma, za ta riga sauran al'umma shiga gidan sakamako. Gidan sakamako shine aljanna. Hadisin Muslim daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nahnu al-akhiruna al-awwaluna, mu ne na ƙarshe kuma mu ne na farko. Wa nasbiqu al-umama fi dukhul al-janna, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Za mu riga sauran al'ummu shiga aljanna. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ta ƙarshe. Duka annabawa sun gabata da al'ummominsu, annabi ya zo da al'ummarsa daga ƙarshe. Mu ne na ƙarshe, amma aka je shiga aljanna mu za mu fara shiga insha Allah. Inda an ce layi layi za a fito, mu ne na ƙarshen shiga, tsauro ne na ƙarshe. To amma mu muka zo a ƙarshe, a za mu zo farko. Kuma ce an ɗauki ‘yan alhazai an kai ku a ƙarshe, kuma an ka ɗauko ku a farko. Kaga kai ba ka daɗe ka sha wahala ba, guzurinka ya ƙare. فأقرب الخلق إلى لوائه أكثرهم حمدا وذكرا، كما أن أعلاهم منزلة أعظمهم صبرا وشكرا. Yace fa aqrabul khalqi ila liwa'ihi, waɗanda suka fi kusa cikin halittun Allah zuwa ga haskensa, wanda suka fi kusa, afwan, ila liwa'ihi, haske ya mutu sai nace zuwa ga haskensa. Fa aqrabul khalqi ila liwa'ihi, waɗanda suka fi kusa, halittun da suka fi kusa zuwa ga tutarsa, Tunda zai riƙe tutar godiya, annabawa duka tun daga Adamu suna ƙarƙashin cikin wannan tuta, to wanda zai fi kowa kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan tuta, aktharuhum hamdan lillahi wa zikra, sunan da suka fi kowa godewa Allah da kirari gare shi da kuma zikiri da ambatansa. Kama anna a'lahum manzilatan, kamar wanda ya fi su wato ɗaukaka a matsayi, a azamuhum sabran wa shukra, shine wanda ya fi su haƙuri, ya fi su godiya ga Allah subhanahu wataala. Haka wanda ya fi godiya ga Allah subhanahu wataala da ambatan Allah subhanahu wataala, to wanda ya fi kusa da wannan liwa'ul hamdi, saboda tuta ce ta masu godiyar Allah subhanahu wataala. Haka wanda ya fi godiya ya fi kowa kusanci da wannan tuta. Haka da duk wanda ya fi ɗaukaka a matsayi shine wanda ya fi haƙuri, ya fi godiya ga Allah subhanahu wataala. Fa sallallahu wa mala'ikatu wa anbiya'uhu wa rusuluhu wa jami'ul mu'minina. Allah ya yi salati da mala'ikunsa da annabawansa da manzanninsa da dukkan muminai alaihi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama wahada Allah, kamar yadda ya kadaita Allah, wa arrafa bihi, ya sanar da mutane Allah, wada'a ilaihi, ya kira wasu zuwa gare shi, wa sallama tasliman kathira, kuma Allah ya tsira da aminci mai yawa gare shi sallallahu alaihi wa sallam. To duk wannan shimfiɗa ce da buɗe gabatarwar da zai shiga. Yanzu sai ya ce amma ba'adu. Kaga duk wancan amma qablu ne. To amma ba'adu mun yi sa a darasi wajen uku ko shida ma zaka ce, da darasi ɗaya darasi biyu ne. To kuma mu ma anan za mu tsaya insha Allah, a karatu na gaban Allah ya kai mu za mu shiga cikin muƙaddimar wannan littafi Uddatu Sabirina wa Zakhiratu Shakirina. Abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.